الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
نعم، كما قالت الدهرية.
A jiya mun kwana akan ainihin ko kuma mun fara fasali da yake bayani akan abin da ya shafi zantuka waɗanda su waɗannan zantukan in an ce wane kafiri ne, to wayannan zantukan ya faɗa, amma ba su ya faɗa ba, ba kafiri ba ne. Su waɗannan zantuka an faɗe su cewa kullu maƙalatin sarrahat bi nafiyar rububiyyati, duk magana da ta nuna ba Allah kafirci ne. Duk mutumin da izo da wata magana wacce wannan magana ta nuna babu ubangiji, to babu wannan kafiri ne. Awul wahdaniyati, ko kuma ya kore ɗayantakar Allah, Allah ɗaya ne. Qul huwallahu ahad. Allah yana cewa ilahukum ilahun wahid. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Allahn ku ɗaya ne, ji Allah da zai gaya wa sayyidul wujudu kuma cewa Allah ɗaya ne, sai ya ce ba zan gaya ma ɗayan takata ba irin yadda na gaya wa sauran bayi ba, dan kai in zan magana da kai taka maganar daban take. Sai ya ce qul huwallahu ahad, kai kadai ya rasulullah in zan gaya maka yadda wahadaniya ta take, to ni ahadu nake a gurinka. Isa yafi kowa sanin Allah malam yace inna atqakum wa a'lamakum billahi. Na duk halitta ba wanda ya san Allah kamata, in ji shugaba. To wahadaniya, mutum ya faɗi wata kalma wacce take wannan kalmar tana nuna Allah biyu ne, to kafirci ne. To amma wannan tana da wato siffa ta ƙasa, tana da siffa ta sama. Siffarta ta sama ita ce mutum ya haɗa Allah da wani, ya haɗa Allah da wani. Masu bautar gumaka suna cewa da muke zuwa muna sujjada gurin gunki kaza, gunki wani, muna bauta musu ne li yuqarribuna ila Allah zulfa. Kaga sun haɗa Allah da wani. To su kuma ƙaumun sufaye a gurin su magana ka dinga jin motsin tasirin wani ma a zuciyarka, shi ma wannan boyayyar shirka ce. Wani abu ya zo maka ka dinga tunanin gunwa na fa zan je in kai maganan nan na. To su a gurinsu gaskiya magana akwai ɗanyantaka a tare da kai, sai ka zama duk al'amarinka ka mika shi ga Allah, ka yadda kuma shi zai maka, to shi kenan. Ko kuma bautar ahadin gairin lahi, a bautawa wani ba Allah ba, wanda ya cancanci bauta sai Allah. Allah yana cewa ni kadai za ku bautawa wa iyaya fa'budu, ni kadai za ku bautawa fa iyaya farhabu. Saboda shine abin tsoron ai. Duk wani wanda aka ce an bauta masa, da Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an, wani gun ya ce qala ana rabbukumul a'la. To yanzu yana ina? Ya mutu, baya nan. Yanzu ma an kaje zaka ba da dirham ko nawa ne ka shiga ka gan shi a kwance, in kuda ya hau kansa ba zai iya korewa kansa ba. To wannan bauta a hada wanda Allah a cikin bauta ba zai yiwu ba, domin duk wanda kake gani, shi sa kalmar la ilaha illallah take da zurfi mala, ta shiga ciki ta shiga waje, Karaɗe sararin sammai, ta danna ƙarƙashin ƙasa, ta shafa kowa, ta shafa komai, ta tabbatar da Allah. Kalmar la ilaha illallah, malam, sirrin da yake cikinta ba ƙarami ba ne. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Haka shugaba ya faɗa. Ba wani kalma da ɗan adam zai faɗa a duniya mafi gaskiya, mafi tsada a gurin Allah irin kalmar la ilaha illallah. Kai tayinta, kai tayinta, kai tayinta, har sai duk wata dauɗa ta fita daga zuciyarka. Domin duniya fa dama fa a cikin ɗimuwa take gaba ɗaya. Babu masanin hanya sai da sayyidul wujud ya zo. Nan wa'yancan su ce eh akwai Allah, amma allolin nan ƙwaya biyu ne, da akwai na haske akwai na duhu. Idan kada ka fito mota ta banke ka, to ka gamu da Allahn duhu ne. Kana fitowa kai ciniki ka samu miliyan 300, ka gamu da Allahn haske. Ka tashi da zazzaɓi, ka gamu da Allahn duhu. Wai duk siffa mara kyau ba Allahn haske ba ne, Allahn duhu ne. Aba malam, sai da shugaba ya zo nan ya Allah ya ce kama suka nuna musu yadda sirri yake. Isa Allah yake cewa hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Allahu akbar. Allah ne fa ya kira shi ar-rasulul mubinu, mai bayyana, saboda dukka ta san sha'anin Ubangiji an samu mufakkirai a duniya wanda suka zo da tunanin nuka iri-iri masu kaifin gaske, amma dai a duhu suke tafiya malam. Sai da nuru ya zo. Qad ja'akum minallahi nurun, ga babban haske nan daga Allah ya zo. Daga nan isa mutane wani lokacin nazarinsu ma akan shugaba takaitawa yake. Su kawai suna ganin babban aikin da yayi ya zo maganar masu bautar gumaka ya hana su. Ina, a wannan ba su kai ma ƙwayar zarra akan aikin da manzon Allah ya ba. Wannan ba? Haba mala. Wannan abin da ifama da su Abu Jahil da bala'in da aka yi na ɗauki ba daɗi da kashe-kashen nan da aka yi da wahalar da isha a duniya akan muhimmin aikin da annabi a duniya, wannan kamar ƙwayar zarra yake. Wannan yaƙe-yaƙen da i guda guda wajen 70 ɗin nan da aka yi, da wanda ije da waɗanda ya aika, da kwanan daji da aka yi, da wahalhalu da aka sha akan aikin da ya ɗauka na aikin da Rabbul Izzati ya ce da shi ga aiki nan zan ɗora ma, ka fara kirawo mutanen gida ɗaya kenan. Ya kira su, ka kirawo cikin Maka da ciki da waje, ya kira su, ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. To saurara ka, yayi wannan ko bai ba? To billahi lazi da bai zo nan yayi wannan aikin bai da yau ba za mu karatun nan ba. To amma ta ina ka san yayi wannan aikin? Eh, ta ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Wannan kafatan din sai ka je ka nemi ma'anarta. Me wannan kafatan take nufi da Allah ya faɗa? Kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ina so ka mamaye kaunu duniya kaf, nake so ka je ka haɗa wa yaron ɗin da kowa zai gane wahadaniya ta ni kaɗai za a bautawa. Kai za ka yi wannan aikin. Shikenan kuwa malam sai da yi wannan aikin. Duk inda za a bauta Allah sai da ya je gurin nan. Amma ta ina ya je kai ka sani? Baka san wannan duniya sai dai ka ƙyale shi. Kamar yadda in ya gaya ma ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di, ni kadai aiki na rabo nake yi, Allah shi ko mai bayarwa ne. To ka san ta yaya yake rabon? Wallahi wallahi duk kaifin kwakwalwar kai dai kakura. Ki sa kaje da itashi zai ta kasimi cikin sha'anin izzan nan, zai ce walillahi al-izzatu walirasuli. Wannan izzar da kaji ya dangana masa tana da kaifi. Ba wata rana da za a wayi gari A ce wai mutane sun wa shugaba haka sun haɗa shi, wallahi ba zai yiwu ba. Mu dai laluba abin da za mu laluba, sauran mu bashi da mahalicinsa. To duk shi ya zo da bayanin cewa ba za a bauta kowa sai Allah ba. Ya za a yi a hana bauta wa mutane su a hana su bautar wani Allah ta ciki da ɓoye, ta ciki da waje? Wannan aikin sai annabi, sai khatimun rusuli. Ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. To wannan khatamiyar da aka bashi ita ce za ta lamunce masa yin wannan aiki mai sirantar gaske wanda ya gagari idan bayi. To a ce ba abun bauta da gaskiya sai Allah, to ko kuma waɗansu su zo su ce au ma'allahi, a bauta wa wani ba Allah ba kuma, ko kuma a bauta wa wani tare da Allah, ya ce to wannan duk kafirci ne. To abin da ya sa alƙali Iyad ya jero waɗannan aƙidin, duk wani wanda za a faɗi muguwar aƙidarsa iyaka nan gurin yake. Duk wani a duniya, ko na da'irar ƙungiyoyin musulunci ko na da'irar ƙungiyoyin kafirai kafin zuwan musulunci, duk iyakacinsu na fi rububiyyati ne, awul wahdaniyati, aw ibadati ahadin ghairillahi, aw ma'allahi, iyaka kenan. Iyaka duk wanda zai hada, zai shirka, zai kafirci, to wannan iyaka waɗannan su ne iya abin da za a yi. To shi kuwa Ubangiji ya faɗa wannan mugwayen aƙidan na kore rububiyya ko kore wahadaniya ko ibadatu ahadin ghairillahi aw ma'allahi, ya ce ba yadda za a yi addina ta, inji Allah. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina. Allah ce duk wannan mugwayen aƙidin na hada Allah da wani, Allah ce ba daina za a yi a doron ƙasa ba. In kaga an daina, hatta ta atiyahumul bayyinatu, sai bayyinatu ta zo. To Allah wace ce bayyinatu? Yace a rasulu minallahi, wani kasaitaccen annabi ne da zan aiko shi, yana zuwa shi ya san duk yadda zai sa a daina bauta wa kowa sai ni. Allah ƙara masa tsira da aminci. Isa shugaba abin wallahi malam, kana ganin ƙofar shabakinsa sai kai kuka. Isa kaje yana son wannan kirarin nan, ya assalamu alayka ya rasulullah, qad ballagtar risala. Yana jin daɗin wannan kirarin. Wa addaital amana wa nasahatal umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka yaqin. Ce baka huta ba har sai da yaqinu ya zo maka kai wafati. Ce na zo in gaishe ka, in maka jinjina, in maka barka da aiki. To yana jin daɗin wannan kirari. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ikon zuwa mu je mu yi ziyara. Duk kowa ya dinga wannan addu'a malam. Allah ya baka dama ka je ka gaishe shi a wannan kafin ka rabu da rayuwa. Ƙwarai Allah ya da. Masha Allah. To mu karasa. Kama qalatud dahariya, kaman magana yan dahariya. To dama anan jiya aka lokaci ya cin mana. Kamar faɗin yan dahariya waɗanda su a gunsu ba Allah, ƙarya suke kuwa. Wallahi su ma sun san ƙarya suke. Akwai Allah. Idan ba Allah to kakka mutu. In ba Allah kakkai talauci. In ba Allah kakkai duk wani abu da sai shi abin da kake so, ka san an shata ma layi. Kuma akan wannan layin dole ko ka yadda ko baka yadda ba akan sa zaka tafi. To yan dahariya ƙarya suke yi. To kuma wannan dahariyan nan fa, kamar yadda na faɗa, tana nan tana diddike a ta gurin kafiran yamma yanzu a cikin mutanenmu. Yanzu akwai waɗanda suna nan suna cewa wai ba Allah. Uzu billahi. Wai ɗabi'a ce, nature ita ce duk sanda ka ga ba kai kuɗi ba, to kai ne matsalar ka ce. Kaji ba, wai akwai wata nature, wani yanayi ne hakan. Ka yi kuɗi ko ka rayu ko ka mutu, duk ko ka mutu wani sanadi ne sa ka mutu. Duk ƙarya suke yi. Allah shine mai aiki malam. To
وسائر فرق أصحاب الاثنين.
Da sauran ƙungiyoyin ashabul isnaini, ɗan ƙungiyoyin ashabul isnaini masu cewa Allah biyu ne, da Allah na haske da Allah na duhu. Mu ko shugaba da izo sai ce a Allah ba haske ba ne ba duhu ba ne, shi ja'ala zulumati wan nur, shi ya halicci haske, shi ya halicci duhu. Yawwa, shi ya halicci haske, shi ya halicci duhu. Wayannan kishiyoyin juna ne guda biyu, duk halittunsa ne. Ya haddama a halittunsa wasu a gansu, wasu kuma ga su yayi su amma ba a ganinsu. Yanzu kamar samu da rashi, halittu ne guda biyu, amma sai inda ya ga dama zai kai su, ko ya ga dama ya tura maka samu, ko ya tura ma rashi. Allah ya sa kada ya turo mana rashin. Barkan manzo Allah. Saboda shi tashin hankali ne. Yanzu kana da samu bai ka tafi ziyara ba, don baka da shi kuma fa in kaga ka tafi dai ta wasilar samun aka tura ka. To amma talauci bala'i ne malam, ina kiyaye mu. To haka nan lafiya da ciwo duk abubuwa ne guda biyu, kowane abu guda biyu ne. To saboda haka su ashabul isnaini mai kyan su ce Allahn haske ne, mara kyan su ce Allahn duhu ne. To duk ba haka ba ne, Allah ɗaya ne. Wa qala Allah la tattakhizu ilahaini isnain. Su ne ashabul isnaini ai. Kakku riƙe abin bauta biyu. Inna ma huwa ilahun wahid. Kaji fa. Allah kadai, Allah ɗaya ne. Fa iya ya farhabu. Allah ce kadai ku ji tsoro na kawai. Allahu akbar. To banda ashabul isnaini su ma ƴan ƙarya ne.
من الديسانية والمعنوية.
Daga disaniya da kuma manawiya, su ma wayannan su kuma sun zo ne bayan haihuwa Annabi Isa. Wani Mani al-Hakim. To kaga irin mutanen da suna da wata irin kwanya a kwakwalwarsu da wani irin abin ta'ajibi na ganewa, amma sahibu shari'atu bai zo ba lokacin nan. Sai ke ta ɗimuwa a cikin duhu. Ilimin sanin allantaka yana cikin kwakwalwarsu, amma sai gane cewa wai Allah guda biyu ne. A to kai ƙarya, Allah ɗaya ne.
وأشباههم.
Da makamantansu.
من الصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا بعبادة الأوثان.
Daga sabi'awa da kuma nasara. Yanzu kaga nasara su a gurinsu Allah nawa ne? Ai Allah uku ne. Ko? Sabi'awa 'yan ɗabi'a ne, su ma a gurinsu alloli ne daban-daban. To wannan sun haɗa Allah da wani. Wal majus, da majusawa masu bautar rana, su ma sun haɗa Allah da wani.
والذين أشركوا بعبادة الأوثان.
Da waɗanda suka yi shirka da Allah ta hanyar bautawa gumaka, gunki, ka sassaka abu da kanka, kuma da gobe ka zo kai masa jada, ka ce wai ya taimaka maka, ya taimaka ma, saboda a wancan lokacin allolin ma kala-kala ne da su. Wani ma idan ya samu kuɗi da yawa, ke ce a sassaƙa masa gunkinsa, amma da nakiya za a yi masa shi, ko da alkaki, ko da abin nan alkama, a sassaƙa ta, a siffanta shi. Shine sai na Umar ya dinga dariya. Wata rana za ce, dariyar me kake? Ke wata ran ne yunwa ta kama ni, na cinye ubangijin na sake sawa. Dama na alkaki aka yi mu. Shine ya dinga dariya, ya dinga mamaki. Sai ya aka yi suka rayu a cikin irin wannan al'amari. To ai sai shugaba ya zo tukunna. Sai kun saurara ya bayyana. Ya ce Allah ya ce kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Dama duk kun tafi gefen wuta za ku fada. Kowa bakin wutar jahannama yake. Sai ga shugaba nan ya zo. Sai Allah ya ce ɗauke su daga bakin wutan nan. Sai ya ɗauke mu gaba ɗaya. Ya tsamar da mu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To shine ibadatul awsan kenan, bautawa gunki.
أو الملائكة.
To shine daiman sai a dinga faɗa cewa a da'irar tasawufi kuma Su a gurinsu wasan ɗin nan akwai na fili, akwai na ɓoye. Eh, duk sanda ka ƙudurta wani a ranka wai shi za ka kai wa wani abu, to bautar gunki kake yi. Sai Allah kurum. Eh, sai Allah. Ka daina ganin kowa, ka daina ganin komai sai Allah. Zuciyarka ta share, ba ka jin tasirin. Kana jin a cikin tauhidi fa ana faɗa na fayu tasiri bi quwwatin wa na fayu tasiri bi tab'in. Wannan dogon karatu ne malam. Eh, sai ka gamu da masu iya wannan abun. Yanzu ko a ilimin likitanci ne sai a ce sai ƙwararre akan abu shi za a tura wannan matsalar. To ya kaje gurin waɗanda suka sanya ake daina wato gane cewa akwai na fayu tasiri bi ɗab'in wa na fayu tasiri bi quwwatin. Ka ɗauko wuƙa za ka yanka rago, ka ɗora wuƙan nan ka yanka ragon nan. To ya aka yi? Wuƙa ce da aiki ko Allah ne yanka mashi? To sai ka kai muƙamin da zaka gane ita wannan wuƙa majazi ce kurum, amma a haƙiƙa mai yanka Allah ne. Allah ne. Kuwar da wannan abubuwan da jauharin da ita shi wato arzin ita wuƙa ga baki ɗaya ba zai iya tasarifin komai ba, sai idan wanda zai aikin ya ce aikin ya yiwu, sai ya yiwu. Ni ne na fayu tasiri duk watin kenan. Da aka ɗauki Annabi Ibrahim za a wurga shi cikin wuta, mala'ika Jibril ya zo, kana da buƙata a cikin bala'i kake fa? Ce ya ƙwarai kuwa akwai bukatu da yawa. Ya ce amma ilaika fala, amma in dai buƙata a gurinka ne bana buƙata komai. Kana kallo za a wurga ka cikin wutar? Ya ce ai ƙwarai kuwa ina da buƙata, amma a gunka bana buƙata komai.
الله.
To wannan cewa baya buƙatar koman ya fawwala lamarinsa kaf ga Allah, yana buƙatar Allah ne zai fitar da shi, tunda baya so ya fada wutan nan. In ya fada wutan nan halaka zai yi. To da yake akwai nafayu tasiri bi quwwatin, sai makagin halitta ya ce kai zafi fita daga nan, ta koma ni'ima sosai cikin daɗin da yafi komai daɗi a duniya. Shine aka wurga Annabi Ibrahim cikin wannan wuta. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To har yau fa wallahi wannan kaida tana nan. Duk da hasken Allah ya shiga zuciyarka, ka yadda ba mai fitar da kai sai Allah, zaka ga yadda ake aiki. Zaka ga yadda za a yi aiki na raba ka da talauci ko a ɗauke ma cuta ko a ɗauke ma bala'i. Ka yadda wani ba zai iya ba sai Allah. To sai ka gani an maka abin a cikin sauƙi mala. Nana Maryam tana kukan nan, yanzu ni yadda ake ganin mutunci na, ake ganin kimata a duniya, ake ganin kusanci na da Allah, kuma yau ga da ɗan jinjiri na haihu, ni kuma ban da aure, ni kuma ba zanen naje na yi ba, wannan tashin hankali ya ishe ni. Tace amma Ubangiji na yadda, duk yadda kai na yadda. To kin yadda? Eh, shike, to zan fitar da ki.
الله.
Yanzu tana zuwa ya ce to in kin je cikin mutanenki za a fara gigicewa, ana miki rudani a kanki, to kake magana. In sun tambaye ki ya aka yi, me ya faru, nuna dan kawai ki ba ruwanki. Shine suna tambayta ta nuna shi, tana nuna shi, ta ya za yi magana dan jinjirin zanin goyo, dan jinjirin za mu yi magana da shi? Ai sai ga murya malam Annabi Isa yana inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. To daga nan kuma a zo ana tunanin ina maganar Sayyida Maryam, ga dan nazanin goyon yana cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Kaji ba Allah ina gaya wa mutane abin da yake faruwa, cewa duk sanda bawa ya mai da lamarinsa ga Allah haka za a yi mar, sai a fitar da shi daga matsalarsa. Kwarai. To ibadatul awsan ita ma tashin hankali ce. To
أو الملائكة.
Ko bautawa mala'iku. Mala'iku akwai masu bautan mala'iku.
أو الشياطين.
Da kuma masu bautawa shaidanu. Eh, wannan doguwan dogayen zantuka ne. Na cewa li kulli da'in mulabbin. Duk mai kira yana mai kiɗa yana da mai rawa. Duk mai kira yana da mai ansawa. Yanzu Annabi Ibrahim sanda ya zo, ai wannan Freemasons ɗin shi ake yi. Bautar shaiɗan. Yace ya abati la ta'budu shaytan. Kakka bauta wa shaiɗan baba. Kakka bauta masa. To yanzu ma akwai masu bautar shaiɗan. Su bautar shaiɗan, Allah kiyaye mu.
أو الشمس.
Ko a bauta wa rana, wasu sun ce wannan rana tabbas ita ce Allah. Rana ba? Su ce ita ce Allah. Duk tasarifin kaunu ita take yi. Wallahi ba haka ba ne. Ita ma ba kisfe ta ake yi ba. Ai dare biyu in ta bi wani ramin ta je ta ji wani halaka a tare da ita. Ikon Allah ne. Allah shine ya halicci rana. La tasjudu lishamsi wala lilqamar. Karku sujada ga rana, kakku wa wata sujada. Aha.
أو النجوم.
Ko taurari, ko taurari. Isa an kana ilimin buge-bugen ƙasar ka yi a hankali a hankali. Ka yi a hankali. Saboda akwai wata duka a gurin, kar ka je ka fada cikin wayannan abadatun nujum. Eh, taurari. Eh, Allah yana wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Taura nujumu ɗin nan akwai abin mamaki a cikin su. Eh, nujum wani ƙarfi, wani irin lissafi na Allah, wani idan suka tarwatsa masa ƙwaƙwalwa sai ya ga tasiri yana hannunsu. Ina akwai khaliqun nujumi. Eh, ai lamarin Allah malam yana da zurfi. Yana da zurfi. Yasa ake buƙatar mutum ya samu hasken addini. Samu hasken addini. Kai mutum ya ɗauka yana kan tafakkurin akan wani abu, ashe nan ko ya makale a cikin wani majusanci bai sani ba. Masu bautar taurari su ma suna nan, su ma kaga sun haɗa Allah da wani.
أو النار.
Ko kuma wuta, masu bautar wuta. Yanzu kaga duk irin masu idan mutum ya mutu a je a sai wato itace a jera a kansa, a kunna wuta ya babbake ga baki ɗansa irin yadda ake a India. Wal billahi. To su a aƙidar su ai wannan wutar za ta kai shi wajen ainihin wannan hasken nurin wanda shine da suke bautawa, shine hasken wutan na haƙiƙa. Su wuta suke bautawa. Saboda haka da mutum ya mutu sai a sada shi da ubangijinsa. Allah ya kiyaye mu.
أو أحد غير الله.
Ko kuma bautawa wani ba Allah ba.
من مشركي العرب وأهل الهند والصين والسودان وغيرهم.
Daga ainihin mushrikan nan na ainihin Larabawa, su masu bautawa gumaka, da kuma mutanen Indiya da mutanen ƙasar Sin da kuma wasu daga cikin ƙasashen baƙar fata a Sudan kenan.
وغيرهم.
Da waɗansunsu.
ممن لا يرجع إلى كتاب.
Na daga wanda sam su ba a ba su littafi ba.
وكذلك القرامطة.
Haka nan kuma ƙaramiɗawa, su ma kaga ƙaramiɗawa su ma mun a wancan shekarun mun yi bayanansu a cikin wancan karatuttukan namu, da asalinsu da bala'in sai da 'yan Ismailiya kenan sun haɗa duk wanda ka ji an faɗa a nan fa malam, ba wai an faɗe su ba ne cewa sun yi bala'i a duniya na tashin hankali. Yanzu ƙaramiɗawa shi wannan Ismail ɗin nan a sun yi nisuba ne zuwa Hamdanu ɗan Ƙarmaɗu, shine shugabansu. Yawwa, kuma da ya zo a da'irar addinin musulunci fa ya bayyana a da'irar musulunci, musulmi ne, amma kuma sai suka ratse suka shiga Wani abu daban. Farko ma da ya fara zuwa, sai ya fara bayanin cewa shi ɗin nan fa shine abin da ake kiran shi al-mahadi al-muntazar. Da aka ya duba littattafai da abubuwa iri-iri. To da itara ƙarfi, farkon abin da ifara yi, ke du mabiyansa in an tashi za a yi sallah a daina kallon alƙibla, masallacin Ƙudus za a kalla. Ya haɗa ƙarfi, ya haɗa ƙarfin tashin hankali a duniya da mutanensa. Ranar da aka zo yau mutarwayati, ran 8 ga wata, an je aikin hajji. A ran nan duk wanda yake filin aikin hajji ke da ƙarami dawa suka yanka shi. Duk suka kashe mutanen aikin hajji gaba ɗaya saboda bala'insu. To yi sai kaja ana faɗarsu. To
وأصحاب الهلول والتناسخ.
Da kuma 'yan hululi masu cewa Allah ya sauka a jikin wani. Malam, ina wannan magana ba ta yiwu ba. Babu hululi. Akwai kuma 'yan tanasukhul arwah, masu surawuka ba a karewa. Idan kana raye a yanzu, kayi da'a, kayi bauta, kayi bauta, to sai kana mutuwa sai ka kuma canjo wata siffar ka dawo a siffa mai kyau ta basaraki ko wani shugaba ko wani mai jin daɗi ko wani maɗaukaki. Amma idan a wannan rayuwarka ta farko kai mummunan aiki, kai lalata iri-iri, to da ka juya ka mutu, to sai dai ka dawo ko a jaki ko a kyanwa ko a bera ko a kyankyaso ko a tsutsa ko dai duk wani abu mara kyau irin wannan. To yanzu duk waɗannan dan Allah su ma ba sun san ƙarya suke ba. Eh, to saboda haka yan tanasuhi kenan.
من الباطنية.
Ka san Ubangiji, kamar a wancan shekara ai mun faɗa wancan lokacin da muka zo nan, a shi wannan bawan Allah nan da ake kiransa mai almilal wan nahal Shahrastani ya faɗi cewa Allah daban tsoro yake. Idan mutum yana cikin duniyar bata, in yana so ya tsamo shi, sai in ba shi ƙarfi da abin da zai kishiyanci wannan batan. Idan kuma yana nufinsa da batan, sai ya kuma ƙara masa wata hujjan ma. Yanzu ‘yan tanasukul arwa a ƙasar Indiya suke mafi ƙarfinsu. Sai Ubangiji ya halicci wasu tsuntsaye a garinsu. Tsuntsayen nan haka kurin sai su zo su dinga goga bakinsu a jikin bishiya. Suna goga bakinsu kawai sai wuta ta tashi. Sai su ƙone su babbake gaba ɗayansu, su zagonye su faɗo ƙasa. Ana nan, ana nan, ana kwanaki, ana kwanaki, sai kaga sun tashi sun kuma tafiyarsu. Kaga Allah ya ƙara musu wani duhun kenan. Sai su narke su zama kamar wani kitse haka a jikin wannan bishiya. Su ta yi su dubbai za su zo duk sai sun ƙone sun zama haka. Can aka ana tafi, ana tafi ko shekara ɗaya ko watanni, ɗai ɗai da ɗai ɗai za su tashi su gudu wayannan tsuntsayen kuma. Sun sake dawowa kuma. Allah ya kuma dulmiyar da su. Eh, Allah yana cewa ina shiryar da wanda na ga dama, in batar da wanda na ga dama. Wannan aiki sai Allah malam. Sai shehu yakan ce da mu, malam dai ka san aikin Allah, to kowa kake ko annabi ne kai, kai kiyaye Allah. In ka tsoraci Ubangiji. Isa manzo Allah ya fi kowa tsoron Allah. Ya san lamarin Ubangiji malam. To
من الباطنية.
Da yan baɗiniya.
والطيارة.
Da kuma a ɗayyara.
من الروافد.
Daga cikin rafizawa su ma da aƙidu ne da su marasa kyau. Duk a wancan karatu duk mun yi bayanansu.
وكذلك من اعترف بإلهية الله ووحدانيته.
Haka nan kuma kafiri ne duk wanda iya da ya yi furuci da allantakar Ubangiji, ya yadda akwai Allah tabbas. Ta kaga nan ya zo cikin lafiya kenan, ya hau matattakala mai kyau, ya yadda da allantakar Allah shi za a bautawa. Wa wahadaniyatihi, ya kuma yadda Allah ɗaya ne har yau, kaga ya ji matattakala ta biyu.
ولكنه اعتقد أنه غير حي أو غير قديم.
To amma sai ya zo ɓangaren sufofi, sai ya ce gaskiya shi Allahn da iyadda da shi ba rayayye ba ne. To in ba rayayye ba ne, to me shi? Kaga matacce ne kenan. To au gairu qadimin, ko kuma ice shi a gurinsa ya yadda akwai Allah, kuma Allahn ƙwaya ɗaya ne, amma akwai sanda babu shi, daga baya ne shi ma ya samu. Kaji fa.
وأنه محدث أو مصور.
Cewa shi Allah daga baya ya samu, aw musawwarun, ko kuma abun surantawa ne, ya siffa Allah take. Yanzu a ciki akwai ƙungiyoyin da za a faɗa sun ce Ubangiji akwai shi, kuma jiki ne shi Ubangiji, kuma jikin illa dai jikinsa ba nama, ƙwarangwal ne shi. Kaji mahaukata mala. Wannan wace irin giya suka sha, ko me suka gamu da shi yasa suka yi wannan tunani? Allah ya sauke musu. Kaji fa. Aw musawwarun, ko kuma a ce Allah abun surantawa ne. Ga kuma kamilu zati ya zo da zance daga Allah, Allah yana cewa laysa kamislihi, laysa kamislihi shay'un, laysa kamislihi shay'un. Malam, ko kasace kwakwalwarka nan, malam, ka gigita malam. Laysa kamislihi shay'un. Ko me ka sani a duniya, ya ka ɗau carbi ka karance Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ka ɗau carbi ka yi hailala, ka yi la ilaha illallah, ta ratsa zuciyarka, zuciyarka ta tafi cikin Allah, ka gano cewa yau na gane Allah. To yanzu wani bawansa ka gano, shi Allah yana gaban wannan, yana gaban wannan. Yasa shugaba yake da ban tsoro malam. Ya ra'a rabbahu haqqan, la haula wala quwwata illa billah. Cewa ya ga Allah kwai zurfi malam, sai sallamawa. Ya shugaba sai ka ce na yadda. Shi Allah ba suranta shi, ba a suranta Ubangiji. Shi Allah ɗaya ne tak, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yasa ake kiranta suratul ikhlas. Sura ta tsantsar imani da tauhidi da ɗayan ta Allah.
أو ادعى له ولدا أو صاحبة أو والدا.
Ko kuma ya yadda Allah ɗaya ne, abun bauta ne, amma kuma ina da ɗa, akwai ɗansa ne, ɗan Allah ne. Sai su ce wai Annabi Isa ɗan Allah ne. A'a, Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzo ne na Allah. Kuma shi ya zo duniya yayi gaya wa mutane cewa shugaba fa zai zo, wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. Wannan Annabi Isa ne wannan aiki. To Allah ba shi da ɗa. Ko su ce sahiba, ina da mata, to ba shi da mata. Aw walidan, ko yana da mahaifi, ba shi da mahaifi.
أو أنه متولد من شيء.
Ko kuma cewa daga wani abu Allah ya samu. A to wane ne abun kuma da Allah ya samu daga gare shi, bayan yana cewa huwal qahiru fawqa ibadihi? Duk abin da ka sani ba Allah ba ne, to abdu ne wannan abun, bawa ne. Allah ya ce to bayan din nafi ƙarfin su, ni na halice su, zan shafe su sai in sake yin wani. Allah ba zai gano ba malam.
أو كائن عنه.
Ko kuma daga wannan abin ya samu.
أو أن معه في الأزل شيئا قديما غيره.
Ko kuma a can azal Allah yana tare da wani abu wanda shi wannan abin ba Allah ba ne. To ina kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Abun ina da zurfi malam. Ina da Faɗi dukkan ahalullahi malam, ahalul haqqi ke sa Allah yi su martabobi martabobi. A cikin wannan sani, sanin Allah akwai matakai matakai. Sai a ce Allah ta'ala ya zaɓi, ya halicci mutane gaba ɗaya ammawa gama gari. To a ciki sai ya zaɓi wasu sunansu salihai, mutanen kirki. Mutanen kirki ne su. Su sun san salaha da nagarta, duk abin da zai zama cuta ba za su yi ba. To a cikin nan sai ya kuma zaɓowa. Salihai ba iyaka a duniya. Sai ya kuma zaɓo waɗansu ke sunanku auliya'u. Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim. Su waliyan, su waliyai a cikin mutane ba su da tsoro, ba sa bakin ciki. Su waye? Allazina amanu. To su sun kai wata martaba a cikin imani, sun kai wata martaba a cikin takawa. To a cikinsu sai a kuma zaɓo waɗansu, su kuma martabobi martabobi, makamai makamai a cikin da'irar walittaka. Sayikul ne aka sa su a ciki. Sai Allah ya ce to ku ta yawon ku a nan gurin, ku san iya gwargwadon abin da kuka sani. Sai a ƙara gaba, sai a kuma yin wata da'irar. Ya ce to a nan kuma akwai waɗanda zan halitta, sunansu an biya'u, amma su ba su da yawa, ba su da yawa. Su auliya'u ba wanda ya san adadin su malam, sai Allah. Saboda da'irar su kusa take da da'irar waɗanda suke salihai da kuma kusa suke da ammawa. To can ‘yan ƙurya ne can wa'yancan, sai a halicce su ce su 100,000 ne da wani abu. To shi kenan can gaba sai a kuma matsawa a cikinsu, sai a kuma zaɓo wata da'irar, ya ce ku ku zo, ku ba farantin da waɗannan suke cin abinci ba a ciki za ku ci ba, za mu ware muku naku abincin daban. Sai a kai su a can, sunan su rusulu, su manzanni ne su, za a aiko su ma su yi wa mutane bayani ya lamarin Allah yake, gwargwadon ilimin da za a ba su. To a cikinsu sai a kuma yin wata da'irar, a ce kuma akwai da suka fi ƙarfinku, su ne ulul azami minar rusuli, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa da annabi Nuhu. Sai a ce ku kuma ku zo nan, ku ne ‘yan kotun koli. To can sai a buɗe da'ira ɗaya kuma. Nan ya ce nan kamilu zati shine a nan gurin. To daga nan an je a dai da'irar wayanda za a halitta su san Allah, to an gama magana ku. Shikenan da ibayyana sai ya fito ya gaya wa mutane, inna atqakum wa a'lamukum billahi. Malam a nan nagarta shugaba take malam. Inna atqakum wa a'lamukum billahi, nan gurin duk ahlul haƙi suka ga annabi a nan yasun sun kuya. Duk mala'ikan da ya ga annabi ya ce wa a'lamukum billahi, wallahi sai yayi ƙasa a gaban annabi. Ce ba wani wanda yake ya kai martaba sanin Allah da tsoron Allah a duniyar halittu sai ni kadai. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah duka. Sanin Allah fa, al'ilmu billahi, wannan sai shugaba malam. Allah ka ba mu iko mu girmama shi yadda kake so a girmama shi. Allah ka ba mu iko mu san abin da ya dace mu yi a haƙƙin manzan Allah wanda yake cikin wannan manzilar malam. Wai yau shine ake ta takaddama a kansa wai ko? Shine ake ta so a zo a dinga zantuka irin na 'yan siyasa a kansa. Me yasa zamaninmu yake so yi haka? Me yasa mutane suke so su kai ga wannan halakar? Me yasa suke so su ɗauko abin da bai ma cancanta a ɗauki wannan maganar, shi yana gabas a ɗauko abin da yake ƙuryar yamma a ce za a liƙa mar? Me yasa za a yi haka? To duk mai son imaninsa ya tsira, kar ya shiga nan gurin. Wannan shine shugaba.
Wanda a da'irar ahlul haqqi kaf ya buɗe baki yake cewa inna atqakum wa a'lamukum billahi min awwalid dunya ila inqida'iha. Yake gaya wa dan adam, yake gaya wa aljan, yake gaya wa mala'iku, yake gaya wa duk wani makhluqin da ba Allah ba ne, yake cewa ni a gaban gaban ka nake a wajen sanin Allah da yadda da Allah da tsoron Allah. To wanda yake nan gun, anya zantukan da ake yi a yanzu sun daidai a raba su zuwa gare shi? Abin ya wuce haka malam. Abin ya wuce manzilar da take kolin koli a ce kai ne shugaban ƙasar duniya gaba ɗaya, da kuma abin da waɗansu suke yi na wasan ƙasa na 'yan yara, a ce da shi za a ɗauko a ƙabalta wannan da wannan. Nisan ya wuce tunani. Abin kiyaye kanmu wallahi, mutanen zamaninmu, mu ji tsoron Allah. Idan za ka je ka yi wani lamarin ka can, ka je ka yi. Nan gurin ba gurin wannan abun ba ne, ba a yi shi don a dinga wannan abun a kansa ba. Ya yi shi ne don bayi su jingina da shi su tsira. Ya yi shi don ya zama shi ne ikisiru sa'adati, shi dutsen guga arziki ne gaba ɗaya. Yadda rijalu za ka ji suna fa ikisiru hazal abdi hubbu Muhammadin. Dutsen guga arziki ne, ya halicce shi ne don bayi su matsa kusa da shi, su fita daga bala'in da suke ciki su koma cikin rahama Allah. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kaji aikin sa fa, wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Aikin da shugaba ya zo yi kenan. Duk ya zai zo itarar da mutane kace-kace a cikin dauda, a cikin tabo. Allah ya ce aikinsa wa yuzakkihim, ya zo ne don ya tsarkake su. Don me kai yanzu kake so ka raba masa dauda kai kuma? Eh, ko baka gane me Allah ya faɗa a nan ba? Aikin tazkiya ya zo yi duniya, ya zo ya raba mutane da dauda, ya zo ta dalilinsa a haƙura bayi su ci gaba da rayuwa. Inda bai zo ba za a tallafar da kowa ne, a kifar da bayi gaba ɗaya, a shafe su. To sai gashi ya zo, Allah ya ce to ku ci gaba da rayuwarku, tunda zai daidaita tsarin rayuwar taku, zai tsarkake ku, zai koya muku karatu, zai sanar da ku sirrin zati. Yanzu wannan ne da halar Allah take magana a kansa ta nan, kai kuma kake ɗauko maganar dauɗa kake so a wai sai an yarda da wannan a kansa. Menene wannan abun hakan nan? Allah ya kiyaye mu. To abun tsoron shine mu sani billahi allazi la ilaha illa huwa, halara Allah ba ta saurarawa kowa kuma ba ta tausayin kowa akan wannan annabi. Akwai wani ƙarfi ne da yake tare da shi wanda kai ne mariri, kai ne abin tausayi, ba ma a ganin ka. Saboda haka ka kiyaye shi. Ka kiyaye shi wallahi. Mu kiyaye janibin manzon Allah. Mi abin da ya dace. Kar mu je mu a fada inda halara ba ta kalli mutum ba ma gaba ɗaya. Ya gaya wasu sayyidina Abubakar tare da ƙarfin da suke da shi da yadda da annabi ya da su, yana cewa an tahbada amalukum wa antum la tash'urun. Kada in tarwatsa ku, ba ku san na tarwatsar da ku ba kuma gaba ɗaya. Saboda na ga abin da ya sa gani na yi kafin yi magana kun yi magana. Ni ko ba zan yadda ba, shine kadai na yadda yi magana in saurare shi. Kowa akan maganarsa zai raba tasa. Allah ne ya gaya musu haka fa. Me yasa duk ba za mu karanta wannan abubuwa ba, mu gane ya jalalarsa take, ya manzilarsa take? Je mu fada cikin wani abu wanda sam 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 halara Allah ba a yadda ai haka ba. Akwai nazari babba wallahi. Wannan rayuwar da take sawa mutane wani gigi a kansu ba ta da yawa, ‘yan ƙanƙanuwa ce. Ka tuna cewa kuma ran da za ka tafi doguwar tafiyar, ya gaya maka cewa wa inna ma tus'aluna fil qabri an. Ni kadai ne zaka ci jarrabawa a kaina, rigima ka ta kare a lahira.
Ka je baka iya ni baka ga zaka iya a lahira, in ji shugaba. To shine abin. Na kiyaye mu, na kiyaye mu, Allah ɗauke mana wannan bala'ai bijahi rasulillahi. Da maimaita su da jin su duk hadari ne. Kar ma ka shiga layin da za a yi wannan abin da kai. Na kiyaye mu. Ya kamata hukumomi duka waɗanda suka san tsarin al'amura su je ku kalli irin abubuwan da ake a ƙasashen duniya mana. Yanzu misali a ƙasar nan, ƙasar nan ta Maroko, walau wata ƙira'a ka je musu da ita ba su yadda ba. Malam sun tsara lamarinsu dai ka zo kai war shukurin za ka yi musu. Ballantana ka buɗe baki kuma ma ka zo da wani karatun da su ba su yadda ka yi wannan karatun ba. To mu ne kawai aka zo faɗi ra'ayinka mu sunanmu kenan mu. To yi kenan abin kuma ya zarme gashi nan ana yin abubuwa iri daban-daban wanda kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai mu kiyaye mu gane akwai shugaba nan ƙarfi yake. Kaka ɗauka an kayi wannan abu ga janibin annabi ko kayi rashin ladabi, wai shi kenan wai kai ka ci ƙwallo kayi karatu, baka ci ƙwallo ba. An soke ruhinka baka sani ba. Wallahi. An soke ruhin mutum bai sani ba. Da waɗanda kuma hatta jin wannan maganganun halara za ta tsaye da su, me yasa ka ji wannan magana? Ce ai ba ni na faɗa ba, baka san yadda yake a guna ba, ka saurari abin da aka gaya masa. Kiyaye darajar shugaba mali. Allah kiyaye mu. Sun tsaya a nan gurin mali. Alhamdulillah mun yi bako, ko kusan ba za a ce bako ba, mun yi wani sharifi kuma wato kusan a ce ɗan gida ne ma. Shine Sharif Zikirullahi, dan wato jikan Shehu Yusufu Makwarari, dan liman Shehu Malam Usman Makwarari, ya kawo mana ziyara wannan majalisi namu, kuma alhamdulillah mun yi farin ciki da zuwansa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa kakansa karama lahira, Allah kuma mahaifinsa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Wallahi mutanen kirki, mutanen alkhairi sosai. Walidinsa kullum muka gamu, wato karamcin ba ƙarami ba ne. Da kuma alhamdulillah yau shi Sharif ya kawo mana ziyara, Sharif Zikirullahi. To za mu bashi gaisa da 'yan uwa, sannan kuma a yi addu'a. Akwai rashe-rashe da aka yi, akwai malam baban gida namu na wanda sirikinmu ne, yana auren 'yarmu a nan zawiya, malam baban gida a can ya sunan unguwar Dakata, mahaifinsa ya rasu. Sannan kuma akwai a ɗan limamin Kano, Professor Zaharuddin. To akwai ɗansa da muke nan tare da shi da'ima, akwai kakarsa ita ma ta rasu, wanda dukkaninsu a safiyan nan za a yi musu jana'iza. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo addu'a duka sai a shigar da su a yi musu addu'a. Malam.